Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Fauziya ta karɓi kular abincin asuba a hannun Aisha da ta juye ta fice tana faɗin Amma, zan wuce. Sai Amma ta ce, ‘yar nan yanzu ban da abin baki sai idan kin dawo anjima. Dan ta saba da ba mu ɗan wani abin idan mun kai mata abinci. Tana fitowa na yi saurin jan hannunta muka wuce. A hanya muka haɗu da mutum biyu ɗin, su ma za su shiga fat ɗin Amma ɗin. Wanda na san zuwan ɗan uwan nasu nan ne yake sa suke shiga. Suna shigowa daidai lokacin da Amma ke miƙo ma Umar fura mai sanyi da take saka mai a firij. Aliyu ya yi saurin miƙa hannun shi ya amshe furar, ta yi saurin faɗin, kada ka ƙarasa gawar da ba naka ba ɗan nan. Ya kwashe ta da ‘yar dariya mara sauti ya ce, amma ai idan na ga mai ƙarasa kin sai inda ƙarfina ya ƙare. Gara muna ganin kin nan muna wannan faɗan da ke da mu rasa ki a yanzun sai kin goya ‘ya'yanmu a bayan nan naki. Yana faɗin hakan ya zauna gab da ita yana sakar mata ta ce, ka ga ja'iri, kai da ka zama wani jibgegen ƙato da kai, dibe ka don Allah, kana sakar min nauyinka. Duk suka kwashe da dariya. Habib da sai lokacin ya gama miskilancin shi. Ya yi magana ya ce, ni fa na ɗauka wannan tsohuwar ta ɗaya tuntuni ai. Hararar shi Umar ya yana faɗin, idan ta ɗaya ai ko kai ba za ka ji daɗi ba. Ina yanzu wannan ya gama faɗin sai ta ga 'ya'yanmu ta goya su. Harara Amma ta aika mai tana faɗin, ka ji min ɗan banza, za ka faɗa haka mana tunda ni ba uwarka ba ce. Da ka ce uwayenka ne mana suka mutu. Suka fashe da dariya jin abin da ta faɗa. Habib ya sake faɗin, ka ji tsiyar tsoffin nan, da an yi maganar mutuwa sai su kama zage-zage. Yo ai ko na mutu yanzu na ci gari. Dan na mutu na bar baya a duniyar da za a gani a tuna da ni. Kai ko fa, insha Allahu yanzu akwai sa'anninka da ke da ɗiya biyar huɗu a duniya. Da sauri Umar ya ce, kai ban furata in sha, kun zo kun cika mutane da surutu. Muna shirin buɗe bakinmu mai daɗi. Daman shi ya shigo ɗazun zancen mutuwa suka ƙara Dama shi ya shigo ɗazun zancen mutuwar suka fara fashewa da dariya gaba ɗayansu. Ta ce, bari in ƙaro wa waɗannan 'yan kwara kar su bar abincinsu na Turawa can sashin uwarsu, sun zo nan za su sauke mana rani. Da sauri Habib ya ce, bar abinki, in dai ni ne furen nan bai dame ni ba. Sai Aliyu ya ce shi kan zai sha. Ta shekaran jiya ta yi mai daɗi sosai da ya sha. Ta ce, dama ban taya maka ba, muskilin banza kawai. Idan an yi magana ka ce an matse ka. Wallahi ku yi wa kanku faɗa ku yi aure haka nan idan ba kuna son mutuwa a haka ba ne. Ɓata rai suka yi suna faɗin, da an yi ɗan magana ku matsa wa mutane su yi. Har nawa muke yanzu da za ku dinga mana zancen aure? Ido Amma ta ware waje tana faɗin, kai kai ɗan nan, ka ce nawa kuke? Idan da a ƙasar nan kake da yanzu ba mu daɗe da shan bikinku ba, har ma matayenku sun haihu ƙila. A hankali yake shan furar shi bai kula da zancensu ba, kamar ma baya wurin a lokacin. Sai da ta ce, har kai nawan gaskiya ina ɗokin ganin aurenka a rayuwata. Ɗan murmushi ya saki a gefen fuskar shi kafin ya ce, Amma kwantar da hankalinki, kamar kin ga aurena ne. Yanzun ni kusan magidanci nake a idonki. Ta ce, da kyau ɗan albarka, shi yasa nake ƙara son ka a raina ba kamar waɗannan jairan ba. Yanzun ga shi na ji magana mai daɗi a gurinka. Ya kamata a ce kun mayar da hankali, rayuwar nan yanzu tsada take da shi. Sai ka ga an ɗauki yaro ƙarami an bar mu mu tsoffi. Amma bari dai in huta akwai magana mai Amma bari dai in huta, akwai magana mai mahimmanci da nake so mu yi da ke a natse idan na samu lokaci. Shigowar Mamu falon gaida Amma da shan ruwa ya sa suka yi shiru gaba ɗayansu. Dan tun zuwansu ba wani gaisuwar kirki a tsakaninsu. Ko yanzu da ta san suna nan ba za ta shigo ba. Ta shigo da sallama ta kai ƙasa tana gaida gwaggon nata. Kafin ta juyo wurinsu ta ce, barkanku da shan ruwa, ya gajiyar tafiya? Suka amsa ba yabo ba fallasa a fuskokinsu. Amma da ta ga yanayinsu ta ce, haka ikon Allah yake. Yau ga Maimuna ta zama cikin iyalin mahaifinku.
Abin Allah bai ƙarewa a duniya. Wannan rubutacce ne daga Allah, akwai rabo a tsakaninsu. Idan rabo ya rantse, sai mai shi. Zan so kada ku biye wa iyayenku. Ku maza ne, kun san abin da Allah ya halasta a kanku. Ko ku ɗin nan hakan yana iya faruwa a kanku. Don ba wanda ya wuce ƙaddararsa cikinku. To baki kike mana mu ma mu yi auren cin amana nan gaba? Habib ya gatsal ya faɗi hakan yana kallon Amma da ta tsaya tana kallon shi sarara. Umar ya ce, "What nonsense talk kake yi? Waye a ciki ɗan cin amanar? Mahaifinka ko ita da take a zaman ƙanwar mahaifin namu kuma macen aure a wurin shi yanzu? Ban son kuna sa kanku a cikin shirmen nan, don ku maza ne ba mata ba." Ya juya gurin Mami yana faɗin, "Maimuna, ki yi haƙuri da abubuwan da suke faruwa a gidan nan. Sai dai ba za mu so jin kuna yawan tashin hankali da mahaifiyarmu ba. Don kwanciyar hankalinta yanzu shi ne namu." Sai da ta murmusa ta ce, "Haba Umar, ko wanda zai tayar wa Hajiya hankali na gani, ka san ni mai tarewa ce ko banza. Don kishi ya haɗa mu yanzu kuma sai idona ya rufe." Sauran dai tun da wan ya yi magana su ba su ga abin magana ba. Dan da ta tasu ce ma ba zai tanka wa Maimuna ɗin ba yadda suke jin zafinta a ransu. Kan ta hana uwarsu sakat a gidanta. Sallama ta yi musu ta fita daga ɓangaren don ba za ta iya zama ba suna gurin. Har ta kai ƙofa Amma ta ce, Wato mutuniya ta fushi take da ni. Fushi take da ni dai kan na yi mata faɗan gyara kayanka, sai kuma ta ɗauki fushi da ni. Gwaggo ba ta zo ba ko ɗazun? Gwaggo ba ta zo ko ɗazun ba kawo muku abinci? Ta ce ba ta shigo ba 'yar nan. 'Yar nan ƙarama ta ba ta shigo min da shi. Ƙyale ta, ƙuruciya ne, wata ran za ta gane gaskiya na faɗa mata ai. Mama ta ce, haba Gwaggo, a ƙyale ta kamar ya. Ƙarama da ita ta san fushi da babba haka? Ta ce na dai ce ki ƙyale ta, sanda za mu shirya kina ina? Ai fushinmu baya kaiwa ko ina da ita. Ina zaune za ta same ni a nan, na san ko yanzu ta gaji. Ƙarfin hali ne dai kawai take yi. Bayan wucewar Mamu fat ɗin nasiha ta ƙara musu wanda ya sa suka ɗan rage jin zafinta a ransu kan auren mahaifinsu da ta yi tana zaman kishi da uwarsu. Inda Amma ta lura da su fa'idar abin. Ina kwance a saman two-seater na dunƙule a wuri ɗaya. Ga gorar ruwan sanyi a gefe na, haka nake da zarar an sha ruwa. Ban da kataɓus a jikina, duk sai jikina ya mutu. Sai ruwa da zan ta sha a cikina idan na yi azumi. Mama ta shigo tana faɗin, kin kuwa je kin gaida mutanen gidan nan da shan ruwa Sayyada? Na ɗago kaina da ƙyar ina faɗin ban tafi ba Mamu, so nake in ɗan huce. Ta ce Sayyada, me yasa magana ɗaya baya huda kunnenki ne ke? Me a cikin gaisuwar idan kin je ba sai ki dawo ki kwanta ba? Har na miƙe zaune ina ɓata fuska don ni ban ga wanda ke shigowa fat ɗin mu gaida ita ba. Yaro da manya na gidan. Amma ni sai ta matsa min kan sai na je na gaida su. Wanda zuwan bai amfana ta da komai sai ɓacin rai. Wata ma ba a karɓa min. Haka za su tsaya kamar ba su gan ka ba. Na ji tana faɗin wato ke ba a yi miki magana ki ji a gidan nan. Yanzu ashe fushi kike da gwaggona don kawai ita Amma ta fiye surutu shi ya sa na kama kaina da ita a gidan nan. Haka kawai za ta sa ni gaida mutanen da ba sa ganin ki da daraja ko kaɗan. Kowa fa ya san zafin uwarsa Mamu. Hannu ta miƙo min da dakuwa tana faɗin sannu mai uwa. Ai ban san kin san zafina ba don ban ga kina bin magana ta ba ke ma. Na miƙe ina faɗin ke Mamu, ai duk abin da mutum ya yi kanki ba kya gani. Ni dai gani zan ni dai gani zan je ni dai gani ne zan je gaida su. Ta ce Fauziya ta bi ni idan ban je gurin Amma ba ta faɗa mata idan mun dawo. Da ɓangaren Hajiya Maryam muka fara shiga wacce take kusa da mu, inda na same ta tana uwar ɗaka sai yaranta a falo. Ina shirin fita ta fito tana faɗin a'a Haruwa ce an shigo gaida mu ko an zo ganin abin da ke nan? Na ce abin da ke nan Hajiya. Na ce abin da ke nan Hajiya ai akwai shi a gurinmu, ƙila ma na wurinmu ya fi na nan don yawanku ya fi namu a can. Ina faɗin haka na juya ina jin ‘yarta tana faɗin to rasa kunya. Yau mominmu za ki yi wa rashin kunyar taki? Uwar ta ce ƙyale ta ta yi, aiko ta dama aka yi ta faɗa min magana tunda ita ce ba ta da ta ido.
Ni dai na wuce ban kula ta ba. Shiyar Hajiya Jummai tun ba mu shiga ba nake jiyo dararrakunsu da yaranta. Hakan ya sa na san suna cikin shiyar. Na shigo da sallama ta ban san waye Na shigo da sallama ta ban san waye karɓa a cikin mazan ba. Daga ƙofa na tsaya ina faɗin Hajiya ina wuni. Ban ji ta amsa ba na sake faɗin ina wuninku an sha ruwa lafiya. Sun baje a ƙasa gaba ɗayansu suna buɗe baki. Lafiya. Aka sake amsa min ɗaya daga cikin mazan da ba zan tantance muryar ko waye a lokacin ba. Cikinsu, ko waye a cikinsu ba na juya abina na fita. Fat ɗin Amma ce ƙarshe da muka shiga da sallama muna shiga sai Mama Hadi yake faɗin. Kai ‘yar nan kina gidan nan ban sa ki a idona ba kwana biyu. Kya ganta kwana biyu tana fushi da ni tun ranar da Sadauki ya sauka a garin nan. Hajiya ke ma kya mata magana haka a cikin mutane bayan kin san yadda take da mutanen nan. Yo ko ba sa so dai sai sun ganta a gidan nan kamar yadda ɗan kowa yake cikin gidan nan. In ban da lalacewar zamani, a ruwa ce wai abin kishi a gidan nan. Na kai zaune ina faɗin mama an sha ruwa lafiya ya ibada. Ta ce ibada alhamdulillahi. Fatima ki bar fushi da Hajiya don kada ta shammace ki kin ji? Na ji mama har ƙarata ta kai gun mamu wai ina fushi da ita ba na shigowa wurinta don haɗin faɗa. Kin san mamu da tsohuwar nan haka yanzu ta hau ni da faɗa. Salati Amma ta saka ta da faɗin yanzu ‘yar nan ashe sai da ta yi miki faɗan da na hana ta. Na ce ai na ce i ina na ƙare da faɗin ni dai ba ni fura in sha in an jima. Kin koyi rashin sa'a don yanzu samarin nan suka shanye furar. Sai dai idan wanda suka rage ga shi ba yawa ki ɗauka. Na ce kai amma dai amman nan ni zan sha ragowar wasu ƙattai can. Da sauri ta tare ni tana faɗin yanzu ragowar yayyen naki ne ba za ki sha ba ‘yar nan. Ba fa zan sha ba. Ba fa zan sha ba amma. Na ce ina miƙewa ta ƙara faɗin ga na jiya nan bai yi komai ba ni sai in sha wannan ɗin. Amma in dai shi ma ragowarsu ne ba zan sha ba gaskiya. Ta ce wai da gaske kike ba kya shan ba za ki sha bakunansu ba? Sai ta ƙyalƙyale da dariya da ban san ma'anar shi ba. Ni dai na shiga kicin wurin firij na ɗauki furar a cikin gora na musu sai da safe na fito. Mun samu mamu tana cin abinci take faɗin Fauziya ta shigo ta ci. Take faɗin Fauziya ta shiga ko? Ta ce i mamu. Sai na ɗaga mata gorar furar da na karɓo a wurinta. Nan dai ta ƙara yi min nasiha a kan haƙuri. Tana cin abinci muna ɗan hira sai Fauziya ta ce mamu ki bar tura anti gaida hajiyar su anti Ikilima. Tana zagin anti idan mun je. Ita kuma hajiyar su anti Nafisa sai ta kama hararar mu ba ta karɓa mana gaisuwar mu kullum. Kallon inda muke ta tare da faɗin wai abin da take faɗi gaskiya ne? Na ce ga shi ko Fauziya ta faɗa kullum haka muke da su. Wai leƙen asirin abin da suka ci kike tura ni. Kai ta gyaɗa tana faɗin kar ki damu da wannan. Mu dai mu yi ƙoƙarin sauke haƙƙinmu na zama a tare da su da Allah ya shara'anta wa musulmi. Na ce insha Allahu mamu. Dan ban son zancen ya yi gaba. Na ce mamu kun yi waya da addana da yaya Manjo? Kun yi waya da addana? A wane hali Manjo take ciki? Ina son jin muryarta. Ta ɗan taɓe baki ta ce wallahi kwana biyu ban samu wayarta ba. Ko na kira ta lambar baya shiga. Miƙewa na tsaf ba tare da magana ba na shiga ɗaki wurin tsoffin littattafaina. Nan na ɗauko na kama bincike sai ga abin da nake nema na gani can ƙasan kayana. Da sauri na fita zuwa falo inda na bar mamu a zaune. Ina zuwa na ɗauki wayarta na shiga loda lambar mahaifiyar Atika a ciki. Ya fara ringin can aka ɗauka da sallama ni ma na amsa masu. Mamu ido kawai ta tsira min lokacin. Bayan mun gama gaisawa ne na ce Umma Fatima ce. Na ce Umma Fatima ce, wata Fatima? Sai na rasa abin da zan ce mata don kunya tunda na zo ban taɓa kiransu ba sai yau ɗin da na kira layin don ina buƙatar jin muryar kakata. Wace Fatima na ce da sauri? Na ce ta Kano 'yar wurin Manjo maƙwabciyarku. Da sauri ta ce Fatima kai amma 'yar nan kin tabbata 'yar halas da yamman nan muka yi maganar ki fa. Fatima shiru haka tun tafiyar ki baki kira ni ba. In shi ne baki kira ni ba?
Ina ɗauka ba ki da layin ne shi yasa ba ki kira mu ba, gashi kuma ranar na yi rashin azanci in karɓi layin mahaifiyarki. Umma, ku yi haƙuri, ba waya a gurina ne yanzu ma ina tone-tone ne na ga lambar ki da na taɓa rubutawa ranar. Shi ne na kirawo ko zai shiga. Ai ko muna lafiya. Sai na ji kunyar tambayar ta wurin Manjo, sai ita ɗin ce ta ce min kakarki ko ba lafiya sosai don har addarki ta shigo duba ta. Da ƙarfi na ce, Umma, Manjo ba lafiya, me ya same ta? Ta ce daga ƙafar nan nata ne dai sai abin ya kuma ci gaba. Ban iya sauraron abin da take faɗi ba na fara hawaye, sai na ji mamu ta karɓe wayar a hannuna tana faɗin, Hajiya, ashe 'yar nan na da layin ku? Na suka shiga gaisawa a tsakaninsu inda mamu ke faɗin ashe jikin babba kuma ya motsa. Ban jin abin da take faɗi a lokacin sai mannewa da ne a jikin mamu don in ji me suke faɗi a lokacin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.